Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan tada kayan baya ta Boko Haram suka sake dawowa da ƙarfinsu. Za ku jin irin yadda suka yi wa wasu sojojin ƙasar ta Najeriya yankan rago a yankin jihar Borno da ke gabashin ƙasar. Haka kuma talika dai so ƙara tasan wani sansanin soji da ke a Marte, sannan kuma bayan wannan da suka kai sojoji a Marte da kwasa wasu tarin makamai tare kuma da yin garkuwa da wasu sojoji. Daga bisani kuma suka ƙara garzayawa sansanin sojojin Naran da ke ƙaramar hukumar Kala Balge Diddi a jihar Borno da ke gabashin ƙasar ta Najeriya, na ma dai so ƙara yin ta'asa tare kuma da kashe wasu sojojin mutum biyar. A kuma zalika dai da sauran ta'asa da yadda 'yan tada kayan bayan suka ƙara dawowa da ƙarfinsu a yankin jihar Borno. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da rahoton yadda wani bidiyo ya fita inda a ga jirgin helikwata yana ba wa 'yan ta'adda makamai da abinci. Sai dai kuma za ku je da rundunar 'yan sandan ƙasar ta Najeriya ta yi magana akan cewa wannan zargi ne kawai ake musu, don ba su wane suke kaiwa 'yan ta'adda da makamai abinci. Duk da sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakken rahoton. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Kafin nan dai bari dai mu fara da wannan bidiyo. Masu sauraro, kamar da yadda kuke ganin wannan faifan bidiyo, irin yadda kuna gani dai 'yan tada kayan baya ne a jibge, kuma kazalika kun ga helicopter ne dai take kai musu kaya, ma'ana da magunguna da kuma muggan makamai tare da abinci, kuma dai a yankin jihar Kogi ne. Wannan lamari dai ya gagarumin taro al'umma hankali, irin yadda al'umma suke fashin baki akan cewa to duk Najeriya ko wanda isa mallaki jirgi ne, kuma idan aka yi duba da kyau za a samu jirgin tare da alaka da na jami'an tsaro, inda al'umma da dama suka yi tir da Allah wadai da wannan bidiyo. An yi ta yaɗa wani faifan bidiyo da ake zargin jirgi mai saukar ungulu na raba makamai ga 'yan bindiga a wani daji da ke jihar Kogi. An gano jirgin a cikin daji cike da wasu mutane ɗauke da muggan makamai, kafin daga bisani jirgin ya tashi sama, wanda ya jawo cece kuce a kafofin sadarwa. Sai dai kuma rundunar 'yan sandan Najeriya ta ta zargin alakar jami'anta da 'yan bindiga a cikin sanarwar da ta wallafa a shafinta na Twitter wato X. An yaɗa faifan bidiyon da inda aka gano jirgin a tsaye a cikin daji yayin da zagaye da shi ga wasu mutane ɗauke da muggan makamai masu hatsari. Mutanen da ke dajin sun fi kama da 'yan bindiga saboda babu kayan jami'an tsaro a cikinsu, sai dai akwai mutum biyu da ke sanye da kaki. A martanin 'yan sanda, rundunar ta ce jirgin yana taimakawa haɗin gwiwar jami'an tsaro ne da 'yan sa kai domin kawo ƙarshen ta'addanci a cikin jihar Kogi. Rundunar ta ce akasin jita-jitar da ke cewa an kai kayan abinci ga 'yan bindiga, ta ce bidiyon na nuna sahihan aikin tsaro ne na hukuma. Ta ce lamarin ya gudana ne a ranar Asabar 10 ga watan Mayu shekara ta 2025 tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro da 'yan banga da masu farauta a Obajana da ke Kogi. Wato dai rundunar 'yan sanda ta ce cewa ba fa 'yan ta'adda ba ne wa'innan mutane, 'yan banga ne da kuma 'yan sa kai tare da jami'an tsaro, irin yadda ake gudanar da aikin da ake gudanarwa. Ta ƙara da cewa an tura jirgin saman ne domin tallafawa dakarun ƙasa da sama da kuma yin sintiri yayin wannan aiki yaƙi da masu garkuwa da mutane. Rundunar na buƙatar jama'a su yi watsi da jita-jitar marasa tushe su kuma dogara da bayanan hukumomin tsaro na gaskiya kaɗai. Wato dai rundunar 'yan sandan Najeriya ta bayyana kan cewa wannan jirgi ba fa gurin 'yan ta'adda je ba, wa'innan mutanen da suke gani jami'an tsaro ne, kama daga 'yan banga, 'yan sintiri da kuma sojoji tare da 'yan sanda. Inda rundunar 'yan sandan da ta buƙaci al'umma da su yi watsi da wannan jita-jita da ake yaɗawa akan cewa jirgi ya kai wa 'yan ta'adda makamai da kuma abinci, inda rundunar ta bayyana kan cewa ba fa 'yan ta'adda ba ne. Amma masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin kafin dai mu ci gaba da wannan rahoto a sashenmu na comment akan wannan bidiyo da muka sako muku da kuma zargin da al'umma suke yi tare kuma da irin kalamai da rundunar tsaron da rundunar 'yan sandan ƙasar ta Najeriya ta wallafa a shafinta na Twitter wato X akan wannan faifan bidiyon. Zai mu so da mu ji daga gare ku da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Kuma koma yankin can jihar Borno, inda 'yan tada kayan baya dai suka koma yi wa sojojin ƙasar ta Najeriya yankan rago da kuma yin garkuwa da wasu sojojin tare kuma da kwashe tarin mutane. 'Yan tada kayan Baya dai sun kai wani mummunar farmaki ne sansanin soji da ke nan a yankin wato Marte, inda a nan suka kashe wasu sojoji da dama da kuma yin awon gaba da wasu sojoji, tare kuma da yin awon gaba da wasu muggan makamai da kuma yin garkuwa da sojojin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Borno, sansanin soji da ke a Marte. Sai dai kuma bayan gudanar da wannan mummunar ta'asan, sa'o'i kaɗan kuma ƙara jin 'yan tada ƙayan bayan sun ƙara kai wani mummunar farmaki a sansanin sojojin Najeriya a ƙaramar hukumar Kala Balge. Rahotanni sun nuna cewa akalla sojoji biyar ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu shida suka samu munanan raunuka a harin na ISWAP da suka kai bayan da suka kai wani mummunar farmaki a sansanin soji da ke Marte, wanda aka bayyana kan cewa har yanzu an kasa tantance iya adadin sojojin da 'yan tada kayan bayan suka kashe da kuma suka yi wasu yankan rago tare kuma da yan garkuwa da wasu sojoji a sansanin soji da ke a Marte. Jim kaɗan kuma bayan wannan ta'asan, sai kuma ƙara jin wasu 'yan tada kayan bayan sun ƙara kai wani mummunar farmaki a sansanin soji da ke Ran, ƙaramar hukumar Kala Balge a cikin jihar Borno, inda kuma nan so kai sojoji biyar da kuma raunata wasu sojoji da dama. Jaridar Leadership ta tattaro cewa maharan sun mamaye sojoji da tsakar dare misalin ƙarfe 12 na daren ranar Talata. 'Yan ta'addan sun yi amfani da jiragen leƙen asiri marasa matuƙi wajen ƙaddamar da hari kan bataliya ta uku da ke Ran, hekwatan ƙaramar hukumar Kala Balge. Wannan hari ya biyo bayan wani makamacin sa da 'yan ta'adda suka kai sansanin sojoji da ke New Marte. A harin, maharan sun kai sojoji da dama, sun lalata motocin yaƙi, sannan suka yi garkuwa da wasu sojoji tare kuma da yin awon gaba da wasu muggayen makamai na sojojin Najeriya a can kenan ƙaramar hukumar a can kenan yankin Marte. Har ila yau 'yan ta'addan sun fatattaki mazauna yankin waɗanda suka gudu daga gidajensu domin tsira da rayukansu, sakamakon sun ga an tarwatsa sojojin Najeriya, shi yasa al'umman wannan yankin su ma suka gudu. Wata majiyar daga cikin jami'an tsaro ta bayyana cewa muna cikin tsananin rudani da firgici. Wannan sabon harin ya faru da misalin ƙarfe 12 na dare, an kai sojoji biyar, wasu shida kuma sun ji munanan raunuka. Sai dai kuma wani mazaunin yankin wadda kira da suna Baba Gana Madu ya yaba da jaruntakar dakarun sojojin da cewa 'yan ta'addan sun yi amfani da muggan makamai wanda ya tilasta sojoji ja da baya da kuma cikin dabaru. Jaridar 'yan ta'addan sun kai farmaki cikin shiri, amma sojoji sun nuna jarumta da suka tare su aka yi ɗauki ba daɗi mai tsanani. A gefe guda kuma dakarun Najeriya sun daƙile wani yunƙurin ISWAP a Gajiram, yakwatan ƙaramar hukumar Ingazai, a ranar Litinin da dare, inda suka hana su shiga cikin sansanin sojin. Lamarin ta'addanci dai yana ci gaba ne da ƙara faruwa, irin yadda 'yan ta'adda ƙayan baya suke ci gaba da ƙara kai munanan har-hare da kuma kashe mutanen da ba su gani ba, inda abin ya fara taro al'umma hankali akan cewa fa yanzu jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya su ma dai ga irin abubuwan nan da ake musu. Irin yadda al'umma da dama suka shiga cikin tashin hankali da kuma rudani. Wasu da ake zargin ISWAP ne sun kai harare sansanin soja a Marte da tsakar dare, suka kashe sojoji tare da ƙwace motoci da kuma wasu muggan makamai. Gashi ta rahoto cewa wasu 'yan ISWAP sun fara kai hari sansanin sojoji da ke karamar hukumar Marte da misalin ƙarfe 3 na safiyar Litinin. Majiyoyi sun ce 'yan ta'addan sun kutsa garin Marte a kafa ta bangarori daban-daban, suka kewaye yankin gaba ɗaya, suka tilasta sojojin komawa Dikwa da ke makwabtaka da su. Wani ɗan rundunar haɗin gwiwa ya bayyana cewa baya ga sojoji bakwai da aka tabbatar sun mutu, har yanzu ba san inda wasu daga cikin sojoji suke ba, domin an tabbatar da cewa 'yan tada kayan bayan sun yi garkuwa da wasu sojoji. Sai dai majiyar ta musanta rahoton cewa 'yan ta'addan sun ƙwace motocin yaƙi uku daga cikin sansanin, tana mai cewa an ƙone motocin a sansanin sojojin ne, ba wai awon gaba kai da su ba. A Dikwa, kwatan karamar hukumar Dikwa, rahotanni sun nuna cewa an yi artabu sosai tsakanin sojojin Najeriya da 'yan ta'adda. Harin da suka kai a Dikwa ya auku ne kimanin sa'o'i 13 bayan wanda aka kai a Marte, kuma wata majiya daga Dikwa ta shaida cewa sojoji sun yi nasara akan 'yan ta'addan. Ta bayyana cewa harin wanda ya fara da kimanin ƙarfe 1 na safiyar ranar Talata ya gamu da cikas bayan sojoji sun buɗe musu wuta. Rahoto ya ci gaba da cewa an kai hari sansani na uku na sojojin Najeriya da ke Ran, hekwatan karamar hukumar Kala Balge, kusan a lokaci guda da na Dikwa. Wanda dai a cikin 'yan kwanakin nan kacal, ko kuma mu ce a cikin kwana 2 kacal, an kai hari kusan guda huɗu a sansanin soji, banda irin bama-bamai da aka ɗaɗɗana, banda irin tarin al'umma da dama da suka mutu wanda suka taka ban sama da mutum 26, banda irin ta'asa-ta'asa a cikin wannan wata da muke ciki. 'Yan tada kayan bayan sun zafafa hare-haren su ne a yankin jihar Borno, wanda hakan ya sa gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya fito yitar da Allah wadai tare kuma da kira ga gwamnatin Najeriya da ai gaggawan kawo musu ɗauki.
Domin fa tabbas wannan al'amari abun ya ƙara tasowa ne da ƙarfi, domin fa 'yan tada ƙayan bayan sun ƙara tasowa ne da ƙarfinsu.